Wata rana an ambaci Abdullahi dan Mas'ud a wajen Abdullahi dan Amru dan As. Ka san sahabbai ba su da hasada. Mu yanzu ba wai ma yan bid'a ba, ahlus sunna tsakaninmu ma hasada ne. Eh, hasada tsakaninmu, mutum yana da awar sunna da ɗan uwansa ahlus sunna. Idan aka ce ga wani haskensa ya fara haskawa, duk inda aka buɗe waya za a ga Malam Hassan Almisri, duk inda aka buɗe waya za a ga Sheikh Nura As-Salafi yana karatu. To sai ka ga wani ahlus sunna bakin ciki ya damai, sai yanzu ya zo ya ce yana so sai ya zubar da mutuncinsu, sai an gano ba su iya ba. Ba haka muke ba? Yamu yamu ahlus sunna ba ciwon da ya kama muke nan ba. Ahlus sunna da ahlus sunna, ahlus sunna da ahlus sunna, anya wannan abu zai kai mu? Anya za mu kai tudun na tsira da haka? A ce so kake sai ka ga bayana, ni ma in ce sai na ga bayanka. Wace riba zan samu idan na zo yanzu ina gaya wa duniya, ina kiran sunanka, ina rubutawa, ina gaya wa duniya kai baka iya karatu ba ko baka iya kaza ba? Akwai riba da zan samu? Wannan natijun ne anil hasad. Mafi yawansa abu ne da ya taso daga mai hasada da bakin ciki da ci gaban wani, bai wuce haka ba. Malaman sunna, ka je ka duba tarihin malaman sunna da yadda suka zauna da junansu, sai ka gane ahlus sunna ne kai koko sun suna kake har yanzu. Ko an ce maka sunna kawai dan mutum ya ce shi ahlus sunna ne, mujarradi kawai yayi da'awa ya zama ahlus sunna. Fata muke mu zama ahlus sunna, ba mu zama ba tukun. Fata muke Allah ya tashe mu cikin wa? Cikin ahlus sunna. Tambaya aka yi, aka tambaya Abdullahi dan Amr dan As, aka ambaci Abdullahi dan Mas'udu. Yau in mu ne yana iya soke shi, ai wannan kaza, sai faɗa aibinsa ko bari ku ji abin da ya ce. Sai yake cewa zaka rajulun la azalu uhibbuhu, kai Abdullahi dan Mas'udu mutum ne ban gushe ba ina ƙaunarsa, ina son shi, tunda naji daga wajen manzon Allah yana cewa khudhul qur'ana min arba'in, ku koya alqur'ani ɗanyensa madarasa daga mutane guda huɗu. Tunda naji annabi ya ce, na farko ya ce Abdullahi dan Mas'udu, kai ban gushe ba ina ƙaunarsa. Ana ganewa? Idan Allah ya wa Malam Hassan wata baiwa, kamata ya in ƙaunace shi dalilin wannan baiwa, don ba shi ya wa kansa ba, Allah ya masa. Kuna ganewa? Duk abin da ka gani a duniya Allah ne yake rabawa tsakaninmu. Wallahi jama'a, akwai malamai a ƙasar nan, ba wai wasu manyan malamai bane ta fuskar karatu, amma Allah ya ɗaga sunansu ko ina an ji su, saboda malamai ne na wa'azi. Wannan gaskiyar da Allah ya sa a harshen su ana ganewa ana karɓa. Wace riba za ka ci dan ka disha shi hasken? Ban san ko kun fahimce ni ba. Akwai malaman da sun tara ilimi ba a taɓa jin labarinsu ba. Zaman da nake da ku a nan, akwai malaman da ina ce malamai na ne sai a ta mamaki. Malam cewa da kaza malami na ne, abin da ake ɗauka na fi shi, kuma wallahi malami na ne, na yi karatu gare shi, kuma na san har yanzu ban gushe ba, ina nan a almajirinsa. Jama'a muna gane wannan? To shikenan, don ni Allah ya sa an ji ni, ya nuna wancan malamin ya koma ƙasa, ni ne sama. Haka ya kamata? Jama'a kuna fahimta wannan? Mutum nawa ne aka haife shi ya zama gwamna, baban shi bai zama gwamna ba, yanzu ya fi babansa? Mutum nawa ne ya zama shugaban ƙasa, baban shi bai zama ba? Mutum nawa ne ya yi sarauta, baban shi bai yi ba? Mutum nawa ne ya kuɗi, baban shi bai yi ba? Wannan wani tsari ne daga Allah. Haka za ga mutum Allah ya bashi ɗaukaka, malamansa ko sanin su ba a yi ba. Jama'a ko muna fahimta? Ina son mu kalli wannan. Ya ce ban gushe ba ina son Abdullahi dan Mas'udu, tun da na ji annabi ya ce ku koyi karatun Alkur'ani wajen mutum huɗu. Mutum na farko shine wa? Abdullahi dan Mas'udu. Ku koyi Qur'ani a wurinsa. Ana ganewa jama'a? Ko cikin sahabbai ka koma, kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ya ce me? Kowa da wurinsa. Eh, sahabbai ba ɗaya suke ba. Idan ana maganan tsantsan tauhidi, madarar tauhidi, malam daga Abubakar sai dai a tashi. Tsantsan imani da gaskata annabi, daga Abubakar an gama, sai dai bayansa. Shi yasa lokacin da aka gaya mai annabi ya yi tafiya dare ɗaya, ya je Baitul Maqdis, ya je sama ta bakwai, ya je fadar Ubangiji, aka ce yau kuma wannan bari mu ji abin da zaka ce. Kaji kuma wai abin da ya faɗa duk a dare ɗaya, tafiyar da ake wata da watanni. Dan ba mu labari. Ana jiran Abubakar ya karanta annabi, ya ce inni la usaddiquhu bi ab'ad min zalika. Idan ya ce ya je gaba da nan na yadda, in dai shi ya faɗa annabi ya ce yayi, na yadda kawai, ba tare da shakka ba ko kwara ɗaya. A wannan gefen ko sahabbai gaba ɗaya sun sallama wa Abubakar. Shi yasa da za a ɗauko imanin mutanen duniya gaba ɗaya a sa askeli, a sa imanin Abubakar shi kaɗai, din nashi zai rinjaye namu gaba ɗaya, saboda tsantsan tauhidi. To kaji Abubakar kenan. Yawa zaka ga ba mai kinsa sai arne. Ka kalla da kyau, mai musulunci bai kin Abubakar. Ba yadda za a yi musulmi ko bai san Abubakar, bai taɓa yiwuwa, bai yiwuwa ne a ce akwai duhu akwai haske ba su haɗuwa. Eh, a ce akwai haske kuma akwai duhu, akwai dai ɗaya.
A duba da kyau, ana ganewa. Umar ɗan Khattabi, Allah ya taimake shi ya yi fice a wani ɓangare, shi kaɗai Allah ya ba wannan. Shaidan baya haɗa hanya da shi. Mai Allah ya bashi? Ashaddu fi dinillah, yana da tsanani a bi Allah, ba shi a bi shi ba. Mulkin Umar da aka ce an yi tsanani, tsananin Umar shine a bi Allah. In ya zo kasuwa ya ga kuna algushu, ya san algushu bala'i ne, za ku samu fari, sai idungure ka da sanda, kai daina algushu, bala'i ne. An gane ai, izaga wannan igaya mai ikoma igaya ma wancan, haka ya damu mutane wai su bi Allah, so yake su shiga aljanna. Wannan shine laifin Umar. Idan Umar na da laifi wannan ne, kuma ya ɗaran ma kowa akan wannan gefen. Amintaccen wannan al'umma gaba ɗaya Abu Ubaida ibn al-Jarrahi, wanda ya fi kowa daɗin sauti wajen karatun Alƙur'ani, daɗin sauti Abu Musa al-Ash'ari, wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani ciki da bai Abdullahi dan Mas'udu, wanda ya fi kowa sanin halal da haram Mu'azu bin Jabal. Ai kowa da wurinsa. Sahabbai kenan. Idan aka zo gefen mutum sai su sallama mai. Shi yasa da aka zo za a yi tarawihi da tahajjudi, Umar ɗan Khattabi wa ya sa liman? Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab akwai marubuta Qur'ani. Malam, kai da ka ji sautin wani yana karanta Qur'ani da daɗin murya, ka san wannan baiwa ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Da ka fara hasada da muryar shi, da Allah kake. Allah me yasa ka bashi baka bani ba? Allah da kai nake, da Allah kake faɗa. Ai Allah ya san da kai, sai bashi daɗin murya. Kila kuma ga Allah ya shi ɗan baki ɗan dunawa, kai yayi ka fari kyakkyawa, kai kuma nawa ka biya? Ko ba haka ba? Nawa ka biya? Ko a wayi gari kai kuma in aka koma ɓangaren larabci kai ne gaba, Allah ya buɗe ma kana ganewa. Wani kuma tsantsagwaran hadda ne, amma Allah bai bashi daɗin murya ba. Saboda me? Ita daɗin murya baiwa ce, ba kasabu ba ne. Duk yadda ka so ka koya, ka je ka saurari Aliyu Jabir, ka je ka saurari Sudais, duk ka kasa iya su, saboda Allah bai rubuta zaka iya ba, kuma ba zaka iya ba. To da hasada gara ka kalli abin da ya baka, kar ka kalli abin da ya ba wani ka kama hasada da shi. Akwai waɗanda Allah ya sa gaskiya a harshen su, in sun yi wa'azi ana ganewa. Zan yi misali da mutum ɗaya a babin lalura, ban cika so in kira sunan mutane ba gaskiya, ka'ida ta ban cika so in zo in sa sunan wani ba, amma babin lalura. Yanzu ka ɗauki Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Kaga Daurawa Allah ya sanya fahimta a harshensa, ana ganewa ai. Ya zo ya karatu duniya ta karɓa ta gane, kuma Allah ya sa namu ne, yana kira ne zuwa ga abin da muke kira akai. Tsakaninmu da shi sai addu'a da fatan alkhairi, tsakaninmu da Malam Daurawa sai addu'a da fatan alkhairi. Ka ɗauki Malam Ahmad Tijani ko Guruntun, ka ji yadda Allah ta'ala ya mai da bawan Allah nan ya zama me ya zama, wato abin da Allah ya sanya a bakin shi, wato maganin ciwon zuciya. Sheikh Tijjani Guruntun, Allah ya sanya maganin ciwon zuciya a harshen wannan bawan Allah, yana gaya wa al'umma kuma suna ganewa. Yanzu baƙin ciki zan yi da abin da Allah ya masa na baiwa, ko murna zan yi dalilinsa al'ummar annabi suna karuwa suna shirya? Ana ganewa? Ina gaya muku wannan ne saboda matasa ne kuna lura mafi yawan kuma masu ƙananan shekaru. Ku ɗauki tsarin abin da Allah ya maka ka gode mai akai, wanda ya ma wani ka taya shi murna, kai masa addu'a ya sa abin ya amfane shi duniya da lahira, madadin hasada.